San mutane za su so su yi tambayoyi a kai, so za mu taƙaita waɗannan fatoyi saboda mu ba malam dama ya yi karatu, shi ma a sake samun dama wanda ko da minti 10 ne wanda za mu ɗauki tambayoyi kai tsaye na masu sauro. Maudu'in namu dai shine a riba, mecece riba a musulunci, shine maudu'in namu. To malam, kai tsaye bari mu shiga cikin shirin mu fara da fatoyi. Mai tambaya ta farko sunan shi Abdullahi daga Barko, ya ce malam, menene hukuncin bakance a musulunci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To bakance shine abin da ake kira da harshen Larabci an-nazr, ma'ana alwashi. Alwashi wani nau'i ne na ibada wanda bawa idan yayi to ake nausar da shi lallai ne yayi ƙoƙarin ya cika wannan alƙawari da yayi tsakanin shi da Allah, domin alwashi kamar bashi ne tsakanin bawa da Ubangiji. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma yana yabo ga waɗanda suke cika bakance in sun yi. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Allah ya ce suna cikawa da alwashi in sun yi, kuma suna tsoron wani yini wanda sharrinsa ya kasance mai tartsatsi. Idan mutum ya yi alwashi wajibi ne ya cika, alƙawari ne tsakaninsa da Allah. Misali akwai annazarul mu'allaq, alwashi wanda ake rataya shi da samun wata ni'ima ko tunkuɗewar wata cuta. Misali mutum ya ce in Allah ya azurta ni da muhallina na kaina na kuɓuta daga matsalar gidan haya, zan yi azumi 3 don godiya ga Allah. Ana nan sai Allah ta'ala cikin rahamarsa da jin kansa ya hore maka muhalli naka na kanka wadatacce. Lokacin da ka samu wannan muhalli wajibi ne ka cika wannan alwashi. Wajibi ne ka cika, domin alwashi in baka cika ba Allah zai tambayi mutum. Ko kuma wurin tunkuɗe wata cuta, kamar yadda hadisi ya inganta, wata baiwar Allah sun hau jirgin ruwa sai suka haɗu da matsalar teku. Jirgi zai halakar da su. Sai ta ce ya Allah, har in ka tseratar da mu daga wannan jirgin ruwa muka kuɓuta, to na yi alkawari zan yi azumi gare ka don godiya. Sai kuma Allah ya ba su mafita, kuma Allah bai ba ta iko ta cika wannan bakance ba, ita wannan baiwar Allah har ta rasu. To sai dai ta gaya wa ‘'ya'yanta, sai ‘yarta ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi, mahaifiyata ta hau teku jikin jirgi amma ta samu matsala, sai dai ta yi alwashi, ta yi bakance in Allah ya tseratar da su za ta yi azumi don godiya ga Allah, gashi kuma ta rasu ba ta yi ba. Shin zan iya mata wannan azumi? Sai Annabi ya ce shin idan akwai bashi akan mahaifiyarki zaki biya mata? Ta ce na'am. Manzon Allah ya ce to fadainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi ya fi cancanta a cika. Ashe kaga bakance bashi ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Har idan mutum yayi alwashi to yayi ƙoƙari ya cika wannan alwashi. Kaga Nana Maryamu, ai mahaifiyarta ta yi alwashi ne za ta sanya ta mai hidima ga ɗakin Allah. Idh qalat imra'atu Imrana inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Ita na Maryamu babanta shine Imran, babban malami ne a cikin Banu Isra'ila. Allah ya zaɓe shi ya bashi sani da ilimi, ba annabi ba ne, yana daga cikin manya-manyan waliyan Allah. Shi yasa ma Allah ya ware sura sukutun a cikin Alƙur'ani ya naɗa mata sunan shi, iyalan gidan shi, Suratu Alu Imran, surar da take magana akan iyalan gidan Imrana. Shi Imrani shine kakan Annabi Isa, shine mahaifin Nana Maryamu, kuma an ce shine babban limami, chief imam Na Masjidul Muqaddas, Masjidul Aqsa, Al-Qudus, masallacin Qudus. To shine chief imam na wannan masallaci. Annabi Zakariya kafin a bashi annabta yana daga cikin almajiran babanta, amma shi ba annabi ba ne. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. To an ce ya rasu ya bar matar shi da ciki, shine ta yi bakance ta wa Allah alƙawari duk abin da ta haifa zai zama yantacce ga ɗakin Allah, bai da wani abu sai hidima ga masallaci. Ita a zatanta za ta haifi ɗa namiji, domin hidimar masallaci ba ya mace take yi ba, sai gashi kuma Allah ya bata ya mace. Duk da haka Allah ya ce mun karɓe ta, ta cika wannan alwashi ta ajiye ta a masallaci. Don haka alwashi nau'i ne wanda na neman kusanci ga Allah da yin ibada. Muna fata Allah shi amsa mana, Allah kuma ya ba mu ikon cika alƙawari da yake tsakaninmu da shi da kuma tsakaninmu da bayin Allah.
Amin ya Allah. To mai tambaya ta gaba sunanta Maman Hina. Tace malam, meye hukuncin miji mai neman mata? Don haka malam a yi jan hankali ga maza masu neman mata.
To wannan ba ƙaramar musifa ba ce, zina ta zama ruwan dare. Mazan aure su yi zina, samari su yi zina, zina ƙauye, zina birni, zina, wannan masifa ce. Kuma duk mutumin da yake zina bayi da imani, da ma'aikin Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai yi zina sanda yake zinan nan ba alhali yana da imani. Kuma ka yi tunani, kana so ka ga ana zina da ‘yarka da ka haifa, ko mahaifiyarka, ko gwaggwarka, ko innarka, ko ‘yarka da ka haifa, ko matarka. To wadda fa za ka yi zinan nan da ita tana da ‘yan uwa, tana da iyaye, tana da dangi. Yadda ba ka so, su ma ‘yan uwanta ba sa so. Mazinata su ji tsoron Allah, su bar wannan mummunan laifi gabanin haɗuwarsu da fushin Ubangiji, shine lokacin mutuwarsu. Zina bala'i ce. Allah ya gwama ta da shirka a cikin Alƙur'ani. Walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. An gani waɗanda ba sa haɗa Allah da wani wajen bauta, ba sa shirka kenan, ba sa kashe rai wanda Allah ya hana a gashe sai da gaskiya, sai da haƙƙi, kuma ba sa zina. Kenan kaga a wannan aya saboda sharrin zina da girmanta, Allah ya gwama zina da ainihin shirka. Kuma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasallam, an ce da mala'ika Mika'il, suka tashe shi cikin dare suka tafi da shi. Suna tafiya ya ce har suka zo wani guri gidan biredi, kamar yadda ɗakin da ake gasa biredi, sai ya ji kururuwa da kuka da ihu a ciki. Sai Annabi ya leƙa, yana leƙawa sai ya ga ashe maza da mata ne tsirara haihuwar iyayensu a cikin wannan guri, ana gasa su yadda ake gasa balangu da biredi. In sun gasu sai su yage nama, suna gasuwa shine suke wannan kuka. Hankalin ma'aiki ya tashi ya ce ya Jibrilu, su waye waɗannan? Mala'ika Jibrilu ya ce su ne mazinatan al'ummarka. Kuma duk mutumin da yake zina bashi ne, yadda kai da zina da ƴan wani wallahi sai an yi da ƴarka, yadda kai zina da ƙanwar wani ko matar wani wallahi sai an yi da taka. Wannan bashi ne. Yadda ka shuka zaka girba, ai abin da ka shuka zaka girba. Mu ji tsoron Allah da kiyaye al'auran mu sai ga matayen mu na aure ko kuma kuyangen mu. Zina tana zubar da mutunci. Kuma sannan ga cuta ta zamani wadda ake ɗiba yanzu. Allah ya kawo ciwon zamani, shine cutar kanjamau. Allah muna roƙo ya kare mu. Saboda haka ai masa nasiha. Mutum bai zama da mace, bata zama da miji yana zina. Dan Allah ya gaya mana azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika alal mu'minin. Daga sanda aka gane mutum yana zina, ko ya bari ko a raba auren. Allah ya haramta tsakanin mu'minai, in dai ita ba mazinaciya bace, baya halatta ta zauna da mazinaci. In kuma shi ba mazinaci, to baya halatta ya zauna da mazinaciya. Mu Allah ya haramta wannan zaman tsaka in dai masu imani ne kasu zauna. To wannan wajibi ne a ji tsoron Allah, a yi masa nasiha ya bari, kai shafa mata ciwo. Wallahu a'lam.
Allah saka alkhairi. Akwai Ismail Ola daga Kadaure, ya ce malam, meye hukuncin wanda ya sa wata wacce ba musulma ba ta musulunta, amma kuma daga baya sai ya yaudare ta yake aurenta?
To wannan ha'ini ne, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai mata sakayya. Ka ce mace ta musulunta dan tana son ka, ta kuma yi imani saboda kai, ka gwada mata addinin ka, kenan kai ba musulmin kirki ba ne. Me za ta fahimci musulunci?
Yaudara.
To.
To kaga wannan ba daidai ba ne, tunda har ka jawo hankalinta Allah ya baka iko, wannan ba ƙaramin dan ƙaunar da take maka ta yadda ta anshi addinin musulunci ta shiryu kuma ta musulunta, sannan ka ƙi aurenta, to ai za ta ɗauki dukkan wani musulmi ma mayaudari ne. Wannan cin amana ne, Allah zai saka mata. Kuma sannan ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya gane cewa ha'ini baya gamawa lafiya, kuma sifa ce daga cikin sifar munafukai. Dan annabi ya faɗa a hadisin Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As, manzon Allah yake cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'a. Sai annabi ya ce idza atumina khana, wa idza haddatha khadhaba, wa idza ahada gadara, wa idza khasaba fajara. Annabi ya ce abubuwa guda huɗu wanda duk suka kasance tare da shi to tsantsan munafiki ne, inji annabi. Wannan tsantsan munafiki ne. Amma wanda yake da wata ɗabi'a cikin ɗabi'un nan guda huɗu, ba duka yake yi ba, yana da wani ɗabi'a ɗaya ne ciki, to yana da halin munafikai. Sai a ce wani halinka irin wannan halin da kake halin munafikai ne, amma shi ba tsantsan munafiki ba ne. Yau in ya haɗa hudun ne tsantsan munafiki, amma in yana ɗaya to yana da halin munafikai, sai ya bari. Abu na farko annabi ya ce maha'inci, mai ha'intar mutane. Sai an amince mai, kaga ta amince da shi, an amince mai sai ya ha'inci. In ya zo zai magana ya ƙarya, in yi alƙawari ya yaudara, in ana husuma da shi ya ce ba sulhu. Duk wanda kaji yana ba sulhu to sifa ce ta munafikai. Allah ka tsare mana imaninmu, wallahu a'lam.
Akwai maman bawa daga Nasarawa ta ce malam, me hukuncin miji mai wasa da ibada, idan matarsa ta yi masa magana sai ya ce subhanallah ya kabarin shi daban nata daban.
To abin da ya faɗa haka ne, zai je ya tarar ai. Kada mutum ya zama na cewa an gaya mai gaskiya kuma ya biyo da magana ta izgili. Ta yi maka magana kan lura da addini, lura da ibada. Ta yau ana azumin farilla kana cin abinci, ko ba ruwanka da sallah, ko ba ruwan kula da addini da wasu abubuwa waɗanda na sabo ne. Ta ne maka magana wani ka kula da ibada, ka kiyaye saban Allah, sai kana ce mata kabarinki daban nawa daban. To kaga wannan izgili ne. Ya kamata ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya goda wa Allah da Allah ya azarta shi da baiwar Allah ta ƙwarai wadda har za ta iya ɗora shi akan hanya ta gari. Annabin rahama fi ya addu'a ya ce Allah ya ji kan mijin da ya miƙe cikin dare zai yi sallah, ya tashi matarsa ta ƙi tashi, ya ɗebo ruwa iya yafa mata. Allah ya ji kan namijin da ya tashi matarsa ta tashi mijinta ta miƙe cikin dare ya tashi ayi sallah ya ƙi, ta ɗebo ruwa ta yayyafa mai. Suka tashi suka yi sallah raka'a biyu, Allah zai rubuta su a cikin azzakirin Allah kathiran wa zakirat. To kaga irin wannan yanzu mutumin da ke wasa da addini, matar shi ta tashe shi ta zuba mai ruwa, ai kaga sakin ta zai. Wanda yake irin wannan magana dan bai san muhimmancin addinin sa ba. To wajibi ne gaskiya ya ji tsoron Allah ya gyara. Eh, wallahu a'lam.
Wannan da ƙarshe akwai Yusuf da Kaduna, ya ce ɗan kasuwa ne ya siyo kaya akan ₦3,000. Sai ya ce idan kuɗi hannu ne, abin da sa na bar tambayar tana da alaƙa da maudu'in mu. Ya ce idan kuɗi hannu ne za a sai, zai sayar da wannan kayan akan ₦3,500, kaga ya ci ribar 500 kenan. Amma idan bashi ne sai dai 7,000, saboda an ce wai ba a ƙayyade riba ba, riba ko nawa ne za ka iya sa ba a ƙayyade ba. Shin malam menene hukuncin wannan?
To irin wannan kasuwanci abin da ya fi a maganar malamai haramun ne, shine albai'u fi bai'ataini. Mutum ya yi ciniki ɗaya amma cikin abin nan biyu, ciniki ɗaya cikin ciniki biyu. Ya ce ai in kuɗi hannu ne ₦2,000, in bashi ne ₦5,000 za ka biya. To malamai suka ce baya halatta. In za ka bashi bashi ku yi ciniki ka bashi bashi, amma ba maganar kuɗi hannu kuɗi kaza, ya zama bai'un fi bai'ataini. Wannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Irin wannan ciniki haramun ne. Wajibi ne mutane su ji tsoron Allah su yi nesa da shi. Ba a hana ka ciniki bashi da mutum ba. Mana zaka sai min da wayan nan, eh nawa ne kaza ne, amma ban da kuɗi yanzu, bashi zaka bani, eh sai ku yi ciniki. Ba sai ka ce mai kuɗi hannu kaza ba kaza. Yawwa, bashi shari'a ce ta kawo, kuma kan sauƙaƙa ma ƴan uwanka kai ma Allah zai sauƙaƙa maka. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Za mu dakata da ɗaukan tambayoyi a fatoyi a wannan lokaci saboda yanayin lokaci, mu ba malam dama inda zai mana karatu kuma mu samu damar da za mu ba ku masu sauraro ku bugo waya.
Ana iya turo da irin waɗannan saƙonnin ta wannan lambar da zan ambata: 08091588885. Zan maimaita: 08091588885. Wannan ita ce lambar da za a turo da irin waɗannan saƙonni. A tabbatar da an yi rubutu mai kyau, an sa suna da adireshi. In Allah ya so ya yarda, a shirye-shiryen masu zuwa a gaba za ku ji mun karanta wannan fatawa taku. To malam, bari mu koma ɓangare na biyu na wannan shirin. Malam, shin mece ce riba?
To kafin mu tafi ga maganar riba, na san wannan matashiyar magana abin da yasa aka yi halin da muke ciki na canjin sababbin kuɗi, canja fuskar kuɗaɗe da aka yi.
Na'am. Na'am.
To shi yasa aka yi tunani a ɗau wannan maudu'i domin mu ja hankalin juna game da abin da yake faruwa yanzu a cikin wannan ƙasa tamu na maganar canjin kuɗi.
Na'am.
Ina so in yi kira ga su talakawa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu koma ga Allah Maɗaukaki, ko Allah ya canza mana wannan hali da muke a ciki. Babu yadda za a yi mu zauna lafiya wallahi sai mun gyara halayenmu. Hadisi ya inganta a cikin Sahih al-Bukhari daga Zubair ibn Adi, Allah ya ƙara masa yadda. Zubair ibn Adi ya ce ataina Anas ibn Malik radiyallahu an fashakauna ilaihi ma nalqa min al-Hajjaj faqala isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min hatta talqaw rabbakum sami'tuhu min nabiyyikum. Shi Zubair ibn Adi tabi'i ne, ya ce sun taho gurin Anas dan Malik, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka kai mishi kukan abin da muke haɗuwa da shi na zalunci da danniya daga wajen Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ɗaya daga cikin sarakunan Bani Umayya.
Na'am.
Sai Anas ibn Malik ya ce da su isbiru, ku yi haƙuri, fa innahu la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min, saboda babu zamanin da zai zo face wanda ya biyo shi ya fi shi sharri.
Na'am.
Yace hatta talqaw rabbakum, har ku haɗu da Ubangijinku. Ya ƙara tabbatar musu sami'tuhu min nabiyyikum, wannan abin da na gaya muku na ji shi ne daga wajen annabinku. To malamai da suka yi sharhin wannan hadisi suka ce manzon Allah yana nufi babu wani zamani da zai zo face wanda zai biyo shi ya fi shi sharri, sai mun gyara halayenmu. In dai ba mu gyara halayenmu ba, to sai an ce gara yau da gobe, wadda kuma ba ma fatar haka. Mun ga halin da muke a ciki. Don haka ina kira ga kowa ya ji tsoron Allah, ya tsarkake zuciyarsa. Mu nemi albarka wajen Allah, mu nemi dukiya ta halal. Domin yanzu duk wanda ya samu dama tunanin shi kawai ya tara, ba wai ta wace hanya zai tara ba. To mu ji tsoron Allah daga sama har ƙasa haka ake. Akwai bawan Allah da ya je ya samu wani mai hali yana kuka, ce taimake shi, matar shi ce ta haihu baya da ƙwayar abinci, ga matar ba lafiya, a taimaka mai. Mai kuɗin nan ya kira direban sai ya ce a ɗebo shinkafa buhuna aka sa a bayan mota, ya kawo 100,000 ya ba direban, ya ce ku je da wannan ka ga matar shi da ta haihu mara lafiya, in ka ganta ka ba shi 100,000 nan kuma ka sauke mai buhunan shinkafa.
Ɗauke buhuna.
Da aka je ya ce ga gidan nan, direba ya fakin ya shiga, ya ɓata lokaci ya ƙi fitowa, can ya fito sai ya ce ai ta shiga makwabta. Ya ce to ka dubo ta ina jira. Da ya ga dai kai direban nan fa tafiya yauwa, tunda Alhaji ya bashi sako, sai ya kira shi ya ce ya zo ya ɗan keɓe shi, ya ce ai shinkafan ma ya ban mai, ya kai ta gidan shi kawai, 100,000 ma ya bashi 50,000, ya ɗau 50,000.
Keke da keke. Ba wacce magana.
Ashe ƙarya yake yi. Ka diba irin wannan. To direban shi kuma ya taho zai zo ya kawo Alhaji kuɗin shi da shinkafa, akan hanya sai shi dan ya shafi zuciyarsa, sai ya ga idan ya karkatar da wannan ai Alhaji ba zai gane ba, sai ya ɗauke buhunan shinkafa ya kai gidan shi kuma ya danna 100,000, kuma ya dawo wurin Alhaji ya ce Alhaji Allah ya saka maka da alheri, ai wannan mata tana cikin rashin lafiya, ga su mabukata ne suna cikin tsanani, Alhaji Allah kaga Allah zai tona mai asiri. An kwana biyu sai Alhajin ya kira direban ya ce ka ɗauko motar nan, aka sake zuba buhunan shinkafa, ya ɗebi kuɗi kwata miliyan, Alhajin ya riƙe, ya ce mu je ka kai ni gidan mutumin nan don yana nan a zuciyata a taimaka mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Direba hankalin shi ya tashi sai gobe, kuma dole ya fito ya ma alhajin bayani, a ƙarshe ya kore shi, maha'inci ne, ha'ini ne.
Subhanallah.
To yau kiyana ita ta yawa a ƙasar nan, shi yasa ba za mu zauna lafiya ba ga halin da muke ciki.
Ai ma a
Kowa ya ji tsoron Allah,
masallacin ma ya faru.
ya gyara halayensa.
Ya zo ya ɗaga ya tashi ya ce a fi sabilillahi maman shi ba ta da lafiya tana asibitin Dutse, aka yi waye waye. To ni ne sakataren masallacin. Aka idar da sallah muka ce to zo, sai na kira shi gefe. Sai wani mai hali a cikin masallaci ya ce ka je ka bi shi in gaskiya ne kamar yadda aka yi wannan an ɗauke nauyin kuɗin asibitin.
Mun kama hanya, mun kai rabin hanya, ya ce zai sai kankana. Na ce mu je zan saya maka. Zai saya waya, sai ya keɓe gefe ce ya Ustaz, gaskiya ba wannan magana. Kuma an riga ma an ɗan fara fi sabilillah, an ɗan tara mishi kusan 2,000 ne ko dubu.
To kankana ka ban mai ya je ya ko ƙwace a maka kai.
Ai har kuɗin ma da aka samu na fi sabilillah ƙwace muka mai da shi asusun masallaci.
Gaskiya ne, kun yi magani dan Allah ka yayi ƙarya da rashin lafiyan mahaifiyarsa.
Na rashin lafiya.
Wannan bala'i me ya kama?
To ka duba
To abin da zai samu Allah ba zai mai albarka ba.
ina zai yi?
To mu ji tsoron Allah. Sannan su kuma shugabanni, wannan halin da ake ciki su suka saka mutane. Sai Allah ya tambaye su a ranar alkiyama. Duk wanda ya shugabanci ya sani daga mutum uku zuwa sama, mutum biyu, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Ni ina jin tsoron wallahi duk addu'ar da talakawa suka yi a ƙasar nan sai ya kama shugabannin nan.
Ƙwarai.
Kadiba halin da talakawa suke ciki. Ba hujja ba ne dan shugabanni sun matsa muku kai kuma ka riƙa cin haramun har duniya ta naɗe. Ba za mu shiga kuncin da sahabbai suka shiga ba. Yanzu mu da muke cikin wannan guri muke wannan shirin, na yi imani kowa yana da riga ta kai biyar.
Da izinin Allah. Ko sama da haka.
Sama ma da haka. To sahabi wani zani gare shi in zai zauna sai ya tattare. Dutse yake ɗaurawa a cikinsa. Kaga ba hujja dan wahala ta zo mutum ya ce zai bar Allah subhanahu wataala. Wallahi addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce. Saboda nan shugabannin nan su tsani wannan kunci da suka sa jama'a a ciki. Suna sana ana ta kiraye-kiraye a kafafen watsa labarai, masu zuwa su gansu suna zuwa a yi musu bayani, amma sun doɗe kunnuwansu. Kuma matsalar nan za a iya gyara ta. An ce mutane duk su mai da kuɗaɗen su banki, sun mayar kada su yi asara. Maimakon a fitar da sababbin a ba mutane, an in an ce ana so a koma harkar cashless ne na electronic system ɗin nan, to ba network.
Duk an ci ko transfer za ka yi ba network.
Ba network.
Kuma mutanen da suke karkara, ainihin da nake kalubalanta malam, yau da a ce kafin a fara wannan abun shekara ɗaya da suka wuce ana zuwa ƙauyuka ana yi ko ana za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, har aka ɗauki tsawon lokaci mutum ya san yana da wannan wayewar. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba wannan network ɗin. Idan za ka transfer ma ba network.
Babu.
Ni nan ɗazu tun 11 nake ATM. Sai ƙarfe kusan 5:30 na samu 5,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wai ni nan haka na sani. Na ga kuma inda ake sayar da kuɗi da kuɗi malam. A gefen banki ne gashi yana da sababbin kuɗin, ka ba shi 10,000 ya baka 9,000.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
POS akwai wanda in kana son naira miliyan 1 yanzu zaka samu duk naira 1,000 naira 100. Kaga naira 10,000 naira 1,000 kenan.
Yanzu akwai bawan Allah fada yadda ka faɗa ya kai matar shi asibiti ba ta da lafiya. Ya je ga kuɗin a banki, ba POS, ba banki. Wallahi matar aiki za a yi mata, yana ji yana kallo kafin ya dawo Allah ya karɓi rayuwarta. Haka ya ta kuka.
To sannan a ce wannan Allah ba zai yi shaƙi ba.
Dole ne wannan ai. Wani malami yana cewa tawaqqadu al-mazluma inna du'aahu la yurfa'u fawqa as-sahabi thumma yujabu. Tawaqqadu amal laysa bayna du'aihi wa bayna ilahal alamin hijabu. Wala tahsabanna Allahu mutrihan lahu wala annahu yakhfa alayhi khidabu. Faqad sahha anna Allaha qala wa izzati la ansuranna al-mazluma wa huwa musabu. Faman lam yusaddiq dhal hadithi fa innahu jahulun wa illa aqluhu fa musabu. Wannan malamin ya ce wallahi ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Wallahi. Domin addu'arsa akan girgije za a ajiye ta, wallahi sannan Allah ya karɓa wannan addu'ar. Duk wani azzalumi wallahi ta'ala Allah yake mai Allah akan girgije za a daura ta Allah ya karɓa. Tawaqqadu al-mazlumi, ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Wannan addu'ar ba ta da shamaki tsakaninta da ubangijin talikai. Kar ka yi zato fa wai wannan addu'ar za a yi watsi da ita.
Mutum ya sha.
Wala tahsabanna Allahu mutrihan lahu. Kar ka yi tsammanin wai Allah zai watsar da addu'ar. A'a, ina, wallahi tana nan sai Allah ya karɓa. Faqad sahha anna Allah qala wa izzati, ya inganta Allah ya ce ina rantsuwa da buwayata la ansuranna al-mazluma wa huwa musabu. Sai na taimaki wanda aka zalunta kuma na bashi lada akan hakurin da yayi akan zaluncin da aka yi mai. Wallahi sai na taimake shi inji Allah. Kuma wanda bai gazgata wannan hadisi ba, fa man lam yusaddiq zal hadisi fa innahu jahulun. Wanda bai gazgata wannan hadisi ba to jahili ne. In ko ba haka ba to yana da taɓa ƙwaƙwalwa, fa aqalhu fa musabu, yana da motsuwa, yana da motsuwa a kansa. Don haka nan mu ji tsoron Allah, wannan ba hujja bace da za mu saba wa Allah. Kamar yadda kace kaga ana sai da kuɗi da kuɗi, to wannan haramun ita ce riba. Malamai suka ce abin da ake nufi da riba a harshe na Larabci Shine az-ziyadatu wal intifa, ƙaruwa da amfanuwa. Ka ƙaru da wani abu, ka amfana da wani abu. To wannan shi ake kira riba a harshen Larabci. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, Suratul Fussilat. Allah yake cewa yana daga ayoyinsa zaka ga ƙasa ta ƙeƙashe ta bushe. Fa idza anzalna 'alayha al-ma'a, sa'annan in mun saukar da ruwa akan ta da damina, ihtazzat, Allah ce sai ta girgiza, wa rabat, kuma ta ƙara. Kaga rabat arriba az-ziyada shine ai rabat shine ma'ana sai ta kumbura ta ƙaru, sai a amfana da ita ta hanyar fitar da tsirrai. Amma a bayanin malaman musulunci sun ce abin da ake nufi da riba shine az-ziyadatu ala ra'sil mali fi naziri ta'khiri ajalin fi naziri ta'khiri ajali sadadi daini aw ziyadatu jinsin ala jinsihi fil bai'i li ajalin aw li ghairi ajalin aw ziyadatu jinsin ala jinsihi fil bai'i li ajalin. Abinda ake nufi da riba shine ayi ƙari akan wani asalin kuɗi saboda dalilin jinkiri da aka samu na biyan wani bashi, ko kuma a'a ayi ƙarin wani jinsi akan irin jinsinsa wajen ciniki saboda jinkiri da aka samu, ko kuma ma ba tare da jinkirin ba, ko kuma a yi ƙarin jinsi akan jinsinsa wajen ciniki saboda jinkiri. Wannan ita ake kira riba. Ma'ana mutum ya zo kana ya baka bashi, shikenan sai ya zo neman bashin shi. To sai ka ce ai in fa ba za ka biya ni bashi na yanzu ba sai ka ƙara min wani abu, domin ni ɗan kasuwa ne, juya kuɗi na nake yi, kai baka biya ni bashi na ba, ka riƙe min kuɗi maimakon ribar da zan ci, don haka sai ka ƙara min wani abu. To wannan abin da za a ƙara wa mutum wallahi riba ce, riba ce. An gani? Ko kuma a ƙara wa mutum jinsi akan jinsi wurin ciniki, saboda kamar dabino da dabino, kamar masara da masara, kamar dawa da dawa, kamar shinkafa da shinkafa, duk iri guda nau'i ɗaya, amma gurin siyarwa sai a fifita wannan jinsin akan wannan. Ce ba ni loka biyu in baka loka ɗaya, ko ba ni masara buhu ɗaya yanzu in kaka ta zo zan baka buhu biyu. To wannan riba ce, haramun ne. Wato dai a taƙaice wannan ta'arifi idan mun kalle shi za mu ga yana mana bayani riba ta kasu kashi biyu, akwai riban nasi'a, akwai ribal fadl. Ita riban nasi'a shine ayi ƙari cikin bashi saboda dalilin jinkiri da aka samu. Ina fata an gane. Mutum ya zo zai ci bashi ma tun farko ka ce to in ka yadda zan baka bashi nawa kake nema? 100,000. Ya ce to zaka ba da 105,000, za ka ƙara min 5,000. To idan mutum ya yadda ya anshi wannan bashi, da kai da ka ansa, da shi da ya ansa, da wanda ya zo ya rubuta, da shirin da ku kira, duk Allah ya tsine musu albarka. Wallahi ba su ba zaman lafiya. Wannan ƙarin da aka yi an shiga haɗari. Ina fata mun fahimta. Saboda haka nan wajibi ne, wannan shine riban nasi'a ta jinkiri. Mutum saboda zai ba da bashi ya ƙara wa mutane akan abin da ya bayar, su ƙara mai wani abu. To masu wannan harka Allah ya tsine musu. Ribal fadl shi kuma shine mubadalatul jinsi bil jinsi ma'a ziyada. Ayi can musayar jinsin abu da jinsinsa tare da ƙari, kamar yadda kaga ana yi ɗin nan. Mutum ya zo ya tamu sababbin kuɗi ya zuba a buhu, sai ya zo ya ce to in kana son 10,000 sababbi to zaka ban tsofaffi 12,000 ko 15,000. Sai mutum saboda bayar da zai yi sai ya ansa, kuma alhali darajar kuɗin ɗaya ne, jinsin su ɗaya ne, duka dubu dubu ne. Abinda zaka siya da wacce shi zaka siya da wannan, jinsin su ɗaya ne. Abinda kawai ya faru canji da aka yi. Sai mutum ya ce to wannan ƙarin da mutane suke yi wallahi suna cikin tsinuwar Allah. Da kai da kaje aka ƙara maka, da shi da ya ƙara ma, duk Allah ya tsine muku albarka. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Allah ce duk abin da kuka bayar na ƙari na riba, wai domin ku samu ƙari cikin dukiyoyin mutane, ku ci wani abu a kuɗin su ƙara muku, wallahi ku sani fala yarbu inda Allah, wallahi ba zai taɓa ƙaruwa a wajen Allah ba. Wannan kuɗin sai kun yi da na sani.
Sai Allah ya kuɗi ne masu kwasassun albarka, baya da za a yi ka gama lafiya. Kuma mu sani wannan riba fa saboda haɗarinta ba al'ummar Annabi Muhammad aka fara haramta wa riba ba. Shari'o'in da Allah ya aiko annabawa kafin zuwan Annabi Muhammadu, al'ummomin da suka zo Allah ya sanya riba haramun ce tsakaninsu saboda haɗarin riba. Ba wai al'ummar Annabi aka fara haramta wa riba ba, duk al'ummar da Allah ya turo annabawa cikinsu da shari'a a baya, Allah ya haramta musu cin riba. Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah ya ce saboda zalunci daga waɗanda suka tuba su ne Yahudawa, saboda zalunci daga wajen Yahudawa muka haramta musu daɗaɗan abubuwa wanda da mun halatta su gare su, inji Allah. Kuma saboda kange mutane da suke daga bin hanyar Allah, ba mai toshe hanyar Allah kaman ba Yahudi, saboda kangewa daga bin hanyar Allah da yawa. Sannan wa akhdhihimur riba wa qadinuhu anhu, Allah ya ce da karɓar riba da suke yi alhali kuma an hane su daga ita wannan riba din. To kaga kenan riba, wannan aya tana nuna mana hatta shari'ar da ta wuce a baya suna mu'amala da riba. Allah ka tsare mu. A hadisi ingantacce wanda Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahab illa mithlan bi mithlin wa la tushiffu ba'daha ala ba'd wa la tabi'u al-waraqa bil-waraqi illa mithlan bi mithlin wa la tushiffu ba'daha ala ba'd wa fi lafdhin illa yadan bi yadin wa fi lafdhin illa waznan bi waznin mithlan bi mithlin sawa'an bi sawa. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Annabi ya ce kar ku yadda ku sai da zinari da zinari, in ma za a siyar sai dai misali da misali, ba ƙari. Kar ku yi ƙarin sashen zinari akan sashi, kar ku sai da azurfa da azurfa, sai daidai da daidai, ma'ana daidai misali da misali. Kar ku yi ƙarin sashen azurfa akan azurfa. A wani lafazi kuma illa yadan biyadin, sai dai hannu da hannu in za a canza. Mutum ya zo ya ce da Allah wani ba ni canjin naira 1000, sai ka anshi 1000 shi ka jefa cikin jakar kuɗinka, sai ka fara irgo mai canji. Allah ya tsine muku, riba ta shiga. Ana so nawa ne kake son canji? 1000, to irgo mai canjin shi, sai ku yadan biyadin, ga canji hannu da hannu. Wannan shine ka'idar musulunci. Mutane kaga a nan mutum zai ce kai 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 hadari ne. A'a wallahi mi hattara, addinin mu ya zo da abubuwa na tsafta wanda in za mu gama lafiya. Allah ka tsare mu. A wani lafazi illa waznan bi wazni, sai dai gwargwadon nauyi da nauyi, awo da awo, mislan bi mislin, misali da misali, sawa'an bi sawa, daidai wa daida. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wannan riba bala'i ce, hadarin ta a cikin musulunci mai girma ne. Daga cikin hadarin riba na farko, tana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Duk al'ummar da kaga suna cin riba, to kamar wallahi suna shelantawa ne sun jefa kansu mahallaka. Allah zai halaka su, ba za su zauna lafiya ba. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaci hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara musu yadda, Allah ya kara mai yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin rahama ya ce ijtanibu sab'il mubiqat. Qalu ya rasulullahi wa ma hunna? Qala ash-shirku billah was-sihr wa qatlu an-nafs allati harrama Allahu illa bil haqq wa aklu ar-riba wa aklu mali al-yatim wa tawalli yawm az-zahf wa qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat. A wannan hadisi ma'aiki ya ce ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa. Wa'annan abubuwa bakwai in kaga ana yin su a ƙasa, to alama ce wannan ƙasar Allah zai halaka ta ko gari. Wallahi alama ce Allah za su shiga cikin halakar Allah. Suka ce ya ma'aikin Allah menene su? Ma'aiki ya ce shirka da Allah, da sihiri, da kashe rai wacce Allah ya haramta kashe ta sai da gaskiya sai da haƙƙi, da cin riba, da cin dukiyar maraya, da juya baya ranar yaƙi, mutum ya gudu ana yaƙi, da yi wa matan aure katangaggu muminai waɗanda sun rafkana daga duk wani namiji in ba mazajen su ba, mutum ya musu ƙazafi. To kaga riba tana daga cikin abubuwa na alamar halakar da mutane. Har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza zahara zina wa riba fi qaumin Azina Allahu bi halakiha. Idan zina ta watsu ta bayyana a fili cikin mutane, aka koma ana zina a bayyane da cin riba, kawai mutane ba su damu ba, suna cin riba ta koyaya, to Allah zai ba da izini a halakar da wannan al'umma. Al-Imamu Ahmad da Abu Dauda da Tirmidhi suka rawaito shi. Albani ya hassana wannan hadisi. Abu na biyu cikin hadari na cin riba, duk ƙasar da ake cin riba za a ga mahaukata sun yi yawa. Cin riba na kawo yawaituwar mahaukata a cikin ƙasa.
Al'umma.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma zahara fi qaumin riba illa zahara fihimul junun, wala zahara fi qaumi zina illa zahara fihimul maut, wama bakhisa qaumul kaila wal wazna illa mana'ahumullahu al-qatr. Ma'aikin Allah ya ce wasu mutane ba su taɓa bayyana cin riba ba, cin riba a fili, face Ubangiji ya bayyanar da hauka cikinsu, za a samu mahaukata masu yawa. Kuma wasu mutane ba su taɓa bayyanar da zina ba, face Ubangiji ya bayyanar da mutuwa cikinsu. Kuma wasu mutane ba su tauye mudu da sikeli ba, face Ubangiji ya hana musu ɗigon ruwan sama daga sama, ba za su samu ruwa ba, sai fari, sai su fada cikin yunwa.
Sai fari.
Al-Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi cikin Shu'abul Iman, sannan Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Abu na uku, cin riba babban zunubi ne. Maciyar riba zunubi ne mai girma yake ɗaukar wa kansa. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ar-riba 70 baban, ahwanuha mithlu an yankiha ar-rajulu ummuhu. Wannan hadisi Ibn Majah da al-Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin Shu'abul Iman. Cin riba, riba tana da ƙofofi guda 70. Ƙaramar ƙofa a cikin ƙofofin nan guda 70 shine misalin mutum ya je ya kwanta da uwar shi, ya zina da uwar da ta haife shi, ya kwantar da ita, ya fasikanci da ita.
Wal iyazu billah.
Wannan ita ce karamar ƙofa cikin 70. Wani yana ganin cin riba kamar wani abu ne, yana tara kuɗi yana ci. To kaje mutum ya je ya zina da uwar shi ya fi sauƙi da wannan kuɗin da yake zuwa yana ansa hannun mutane.
Ya fi sauƙi. Wal iyazu billah.
Allah ka tsare mana imanin mu.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisin yake cewa ar-riba 70 huban ahwanuha ka waqi ar-rajuli ala ummi. A wata ruwaya ahwanuha kalladhi yankihu umma. Shi ma Ibn Majah ya rawaito shi, Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihul Jami. Annabi Rahama ya ce riba tana da zunubi 70. Tana da zunubi 70 ita zina. Riba, cin riba tana da zunubi 70.
Ne ba na.
Mafi kankanta daga cikin waɗannan zunubai guda 70 kamar mutum ya auka wa uwarsa, ya haɗa ma uwarsa. A wata ruwaya mafi kankantar waɗannan zunubai 70 kamar mutum ya auri uwarsa, ya ta kwanciya da ita. Allah ya kiyaye. Na huɗu, cin riba. Wallahi gara zina da riba. Kaga zina, kaga dai zina, kalli bala'i kazantar da ke cikin zina, wallahi gara zina da cin riba.
Duk ƙazantar da. Inna lillahi wa
To mutane kuma babu ruwan su, yau ana ɗauka ba ɗan iska sai mazinaci, abun nunawa ne. To maciyin riba ma haka shi ma yake.
inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi tallahi annabi ya faɗa gara zina da cin riba.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Annabi ya faɗa a hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Anas ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa dhakara riba wa azzama sha'anahu fa qala ad-dirhamu alladhi yusibuhu ar-rajulu min zina, ad-dirhamu alladhi yusibuhu ar-rajulu min ar-riba ashadd min 36 zaniyatin fil Islam. Manzon Allah yake cewa, Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana huduba, sai annabi ya ambaci cin riba, ya girmama sha'anin riba, ya girmama sha'ani da girman riba. Sai manzon Allah ya ce naira ɗaya wadda mutum zai samu daga riba kuma ya sa aljihu, naira ɗaya ta riba, to ta fi tsanani daga yin zina 36 cikin musulunci. Mutum ya je ya zina da karuwai 36, to ya fi sauƙi da ya ci naira ɗaya ta riba. Wannan hadisi al-Imam Tabarani ya rubuta Mujam al-Kabir. Allah ka tsare mu. Abu na biyar, maciyin riba to yana yaƙi da Allah ne. Shi yasa duk ƙasar da ake cin riba sai ta rushe, kuma duk kuɗin da ake cin riba sai Allah ya kwashe musu albarka, mai so a wahala zai ƙare, sannan Allah yana nan yana jiran shi a madakata. Yawa maciyin riba Yana yaƙar Allah da manzon Allah ne. Allah madaukakin sarki ya faɗa da nassin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin minallahi wa rasuli. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Allah maɗaukaki ya ce ya ku waɗanda sun kai imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, ku bar abin da ya ragu na riba. In dai riba ce, duk abin da ya zama ya rage na riba, an kulla mu'amalar riba baka karɓa ba, to kar ka ce bari ka karɓa ka tuba. A'a, ku bar abin da ya ragu na daga riba in kun kasance mu'minai. Kenan in ba ku bari ba, ko ba mu'minai ba ne. Fa in lam tafa'alu, Allah ce in ba ku aikata ba, fa azanu bi harbin minallahi wa rasuli. To ku shelanta yin yaƙi da Allah da manzansa. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Kun ji wa'azi sai kuka tuba, Allah ya ce to jalunku, asalin dukiyarku, Allah ya ce yana nan gare ku. La tazlimuna wa la tuzlamun. Ba za ku zalunci wani ba, kuma ba za a yadda ku zalunci kowa ba. Ba za a zalunce ku ba, kuma ba za a yadda ku zalunci wani ba. Ina fata an gane. La tazlimuna wa la tuzlamun. Ba za ku yi zalunci ba, ku zalunci wani, kuma ba za a zalunce ku ba. Kaga adalcin musulunci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alai yake cewa innahu lam yarid fi nusus wa'idun mithlu ma wa'ada min al-wa'id ala riba fi dhanbin duna shirk. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa innahu lam yarid fi nusus wa'idun, lallai ba a taɓa samun wani kyacewa ba, wani alƙawarin narko na bala'i da azaba da ya zo a cikin nassoshin Alƙur'ani, misla ma warada min alwa'idi ala riba, irin kwatankwacin narko da kyacewa da alƙawarin bala'i da azaba yadda ya zo akan al'amarin riba. Yace a cikin wani zunubi in banda shirka, shirka ce kawai. Yace wallahi ba nasin da aka samu da ya maganar abin da ya fi cin riba. Tunda kaji Allah ya ce wanda ba zai bari ba to ya tattaro kayan yaƙi yayi shirin yaƙi da ni. To ai kaga mutum ya jefa wa kansa masifar tafi ƙarfinsa. Shi yasa maciya riba su ji tsoron Allah, su kiyaye cin riba, saboda riba ba abin da za ta jawo musu sai bala'i da tashin hankali. Na shida, maciyin riba za a tashe shi ranar alkiyama mahaukaci baya da hankali. Yadda kaga mahaukaci na yawo a duniya, to a farfajiyar kiyama duk maciyin riba zai tashi mahaukaci ba hankali. Al-Imamu Qatada rahmatullahi alaihi yake cewa inna akilar riba yub'ath yawmal qiyamati majnunan wa dhalika alamun li akalati riba ya'rifuhum bihi ahli al-mawqif. Al-Imamu Qatada ya ce lallai maciya riba, lallai masu cin riba za a tayar da su a ranar alkiyama suna mahaukata. Kuma wannan wata alama ce ga maciya riba, wanda duk annabawan Allah, manzannin Allah, shahidai, halittun farko da na ƙarshe, ahlul mawqif, duk wanda suke tsaye a farfajiyar kiyama, wallahi alama ce da za su gane maciya riba da wannan sifa. Za su gansu, Allah zai tayar da su mahaukata ba su da hankali. To kaga ashe cin riba bala'i, cin riba masifa ce ga waɗanda suke ci. Su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su yi nesa da cin riba don su gama lafiya. Ba wata dabara da za ka yi ka ce kai za ka tsira gaban Allah. Mutum ya ƙoƙari ya bar cin riba don ya wanye lafiya kawai. Na bakwai, masu cin riba a ranar alkiyama za su tashi cikkunansu kamar manya-manyan ɗakuna. Yadda ka san ɗaki, haka maciyar riba zai tashi cikin shi yana rinjayarsa. Zai tashi cikinsa yana rinjayarsa saboda cin riba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi daga kaburburan su ba a ranar alkiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, Sai dai kamar yadda wanda a shedanin aljani yake bugar da shi saboda shafa, wanda ciwon aljani ya shafe shi, aljani ya shafe shi da cutarwa, yadda kaga yana faɗuwa ɗin nan, to wallahi Allah ya ce haka za su tashi a ranar alkiyama maciya riba. Saboda dalili su sun ce ai innamal bai'u mithlu riba. Menene suka ce? Muna saye da siyarwa kawai sai a hana mu ciniki, a hana mu dan naje na samo kuɗi na, ba wahala na yi ba, ni ma ai naje banki naje na wahala na bulayi, ko kuma ya je ya ba da rashawa aka bashi. To ko me kai ba ciniki ne ka saya a baka riba a ƙara maka ba, to ai ni ciniki nake. To Allah ya ce dalilin da yasa Allah zai tayar da suran alkiyama kamar masu bugun aljani, saboda sun raina Allah, sun ce ai ciniki kamar riba ne. A'a, ba ɗaya ba ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki kuma ya haramta cin riba. Wallahi ciniki halal ne, amma riba haramun ce, Allah ya haramta ta. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa. Wanda wa'azi ya zo mai ya bari, ya wa'azantu, to abin da ya wuce a baya Allah ya yafe mai. An gani, Allah ya yafe mai. Wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Daga ran da wa'azi ya zo mutun ya ci gaba da cin riba, Allah ce to dan wuta ne. Ƴan wuta ne waɗannan waɗanda suka dawo cin riba bayan sun ji wa'azi. Kuma in sun shiga wuta hum fiha khalidun, suna masu dawama a cikin ta har abada. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya tara kuɗin riba kwasassun albarka ne, kuɗin ba su da albarka. Dan haka Allah ya tabbatar da nasin Alqur'ani, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Ubangiji yana shafa albarkar riba, amma kuma yana raino, yana bunƙasar da sadakoki. Zaka yi sadaka ya karama, annabi ya ce sai Allah ya ta kiwata ta kamar yadda ake kiwon akuya har ta zama kamar dutsen Uhud saboda girma. Haka Allah yake renon sadaka in an yi dan shi. Amma riba, to Allah ya kwashe wa riba albarka. Duk maciyar riba wallahi yana cikin haɗari. Kuɗinsa ba yadda za a iya zauna lafiya, ko ya ga yana tara su ya ba a hankali, bala'i zai faɗo mai, ba zai zauna lafiya ba. Shi yasa wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu sani halin da muke ciki a yau bai ba mu lasisi mu take addinin mu. Kowa yayi ƙoƙari ya nemi halas, kuma ka sani baka iya wuce abin da Allah ya ce zaka samu, baka iya tara fiye da abin da Allah ya ce zaka tara. Ba ran da za ta mutu ta cinye arzikinta. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata neman arziki. Hadisi ya inganta daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, yayin da aka yi Isra'i da ni, annabi ya ce marartu bi qaumin butunuhum baina aidihim. Na wuce wasu mutane ga katan ciki a gaban su. Sai annabi ya ce kullu rajulin minhum batnahu mithlul bait ad-dakham. Kowanne mutum cikin shi kato kamar daki, kamar katan daki a cikin yana rinjayar su. To kaga wannan masifa ce, bala'i ne ga maciya riba. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki ya ku ƴan uwa, mu riƙe addinin mu, mu nemi halaliya domin Allah ya anshi addu'o'in mu da ibadojin mu, mu ciyar da iyalan mu da halal domin Allah ta'ala ya musu albarka a rayuwa, mu kiyaye cin riba da cin haramun. Muna fata wannan masifu Allah ya kawo mana sauƙi, shugabanni kuma Allah ya taɓa zakatansu su ceci al'umman Najeriya domin su fitar da mutane daga ƙangin da suke ciki. Wallahu a'lam.
To alhamdulillah malam, kusan sa'a guda kenan muke tare da malam. Masu sauraro ku dai haƙuri, a lokacin daman karatun malam kun sani lokacin malam ya cinye lokacin, ba a samu dama an buɗe muku layi ba. Amma in Allah ya sa an samu wata damar malam ya sake dawowa, da izinin Allah za mu ba ku layi ku yi tambayoyi akan maudu'in da za a yi. To duka duka a madadin shi Ustaz Aminu Ibrahim Soto Sunna wanda ya gabatar mana da karatu, sai wanda suka rufo ma shi malam baya, akwai Alhaji Yusuf Isa Naira Road Gasa, sai Malam Abdullahi Muhammad shi ma daga Naira Road Gasa, sai wanda ya zo ya ɗauki wannan abun ya sa shi a sashen yanar gizo wato Malam Mutar Ishaq. Muna godiya ta musamman. Sai jami'in da ya sa da ku wato Yusuf Ahmad, ni Mahmud Junaid nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.